Wajen Allah. To da Allah baba ka taimake ni ka faɗa mini kalma guda ɗaya tak, shine la ilaha illallah, wanda in mun je wajen Ubangiji zan maka hujja da shi in shigar da kai aljanna. Babu ba yadda za ka shiga aljanna matukan baka imani da shi ba. Abu Talib ya tashi ya zauna, tsoho ne matuƙa, ya shekara 100 da wani abu. Ya kalle shi, ya sake kalle shi, ce yaro, ka zo da wani abu zuciya na so baki ba zai iya faɗa ba. Sai na cewa walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyati dina, lawla al malamatu aw hizana musabbatin lawajadni saman bi zaka madi'a fasda bi amrika ma alayka galalatun hatta uwasada fi turabi rahima. Na san addinin Muhammadu ya fi kowane addini a cikin addinai, in ba don yana jin tsoron zagi ba ko zargi a ce na bar addinin iyaye da kakanni na koma ɗana, da ni ne farkon wanda zan kama. Amma dai ci gaba da abin da kake yi, karkarun tsaido sai an sani a kabari, ni dai zan mutu a addinin iyaye na. Ana a duba a gani duk irin wannan taimako da yawa Annabi Muhammadu, Allah bai raba falalan musulunci da shi ba. Mu ga mu shekara 1000 tsakaninmu da annabi, kowa na son annabi, kowa yarda da imani. Allah mun gode maka bisa irin wannan. Da duba gani yare da haka nan matar ta mutu, Hadija kenan, shi ma ya mutu. Manzon Allah kunci ya yawa, maka ba dama, ya fita ya je Ta'ifa, ya je sa mutanen Ta'ifa, ce to mutanen Makka sun ƙi ni, Ta'ifa ku zo ku taimaka mini, wallahi idan kun bi ni za ku samu ɗaukaka a duniya, za ku samu daraja. So kuma me za su ce? Ha, abin da kake mutanen Makka shine ka kawo mana nan, mun ka ɗauka wawaye ne irin yadda mutanen Makka. Kan yara ku zo ku bi shi. Aka bi manzon Allah ana jifa, yana tafiya, in kafansa ya jini ya zauna a hanya. Haka nan dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma annabi bai ce Allah ya tsine masa ba. Ya kamo hanya ya fito, ya zo ya zauna a wani gefen gonan Utba da Utaiba, gonan waɗansu arna ne guda biyu ne, amma ƴan uwan manzon Allah ne. Ya zauna a gefen gonan yana ce rauni na zuwa gare ka da ƙarancin dabara na Allah, kuma yau abin da kaga dama da ni kenan, yadda kake faɗa kai na yau kuma gashi ka sa ana jifa na. To Allah, in dai ba fushi kai da ni ba, to ni ban damu ba. To a lokacin ne su waɗannan ƴan uwansa ne Qurayshiyawa suna gonan sai suka hangi abin da ya faru da manzon Allah. Suna da wani bawa Addas, suka ce Addas, kaga dabinon nan da ruwa, kai mu wancan ga can a inuwa, ya je ya tsokano mutane da abin da ya fi ƙarfinsu. Addas ɗin nan ashe shi ya zo neman annabi ne, aka kama shi aka sayar da shi bawa. Mutumin ne wani garin Annabi Yunus alaihi salam ibn Matta. Da ya kama annabi dabino ya ajiye a gaban manzo Allah, ya ɗauki dabino zai ce, sai ce bismillahi. Da ya ce bismillahi, sai ɗan saƙon buɗe ido. Ca malam, eh, ya kace bismillahi? Ya ce eh. Ya ce to ai na ji mutanen ƙasar da ba su san bismillahi ba, sai dai su ce bismikallahumma. Sai ya ce, annabi ya ce kai mutumin ina ne? Sai ya ce mutumin Ninuwa ne. Allah yana gaya ma Addas ɗin. Sai ce ah to ga wani sabon labari, ya kai ka san Yunus ta ce ai annabi ne iri na. Ya ce annabi ne irin ka, sai ka sifan annabin da ya zo nema gashi a gabansa kawai. Sai ya faɗi yana lasan kafan annabi, yana shafan gemu, yana ce na yi sa'a, na yi sa'a, mashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Kuri da ya ce Allah ya yi irin annabi Nuhu wanda suka jefe shi, ce rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin da yara innaka in tazar yudillu ibadaka, ai da an yi an gama. Manzo Allah ya dawo maka, haka din bai faru ba. Aka zo aka taru ana shawara me ya kamata a yi da shi. Manya manyan kafirai sun zo sun dawo a je Darun Nadwa, gidan shawara, me ya kamata a yi da shi. Ana cikin haka sai ga wani tsoho da sanda yana tafiya da kyar da kyar, akwai ashe shedan ne. Ya zo ya kwankwasa ɗaki, waye? A'a, ai ana shekun min Najad, ni tsoho ne daga Najadu. Me ya kawo ka? Na ji kuna magana ne akan wannan mutumin da ya rarraba kanku. Ka san tsoho ba zai rasa shawara ba. Na zo in ba ku shawara. Ce to shigo ka zauna. Tsoho ya zauna, ashe dan iska shedan ne. Ya zauna gefe guda. Sai wani ya tashi ya ce to abin da ya kamata mu yi da Muhammadu, mu sa shi a ɗaki mu kulle shi, mu ta ba shi abinci har ya mutu, ba ma wanda za mu bari ya zo wajen shi. Sai tsoho ya ce kai, wannan naka ba ra'ayi ba ne, ba ga mutanen sun fara zuwa Habasha ba, za su yi ƙarfi su zo su rushe ɗakin su fita da shi. Sai wani ya ce to ni ko shawara na yadda za a yi da shi, mu tattara masa yan kayansa, mu samu jaki mu ɗora shi mu zaɓi.